إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan 2, watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 7 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 136 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi Sunnati wal Kitabil Aziz na Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin Kitabul Jana'izi, wato littafin da ke magana akan ainihin wato a sallar gawa. Kuma mun karanta hadisi na ƙarshe, hadisin Marsadil Yazani daga Malik bin Buhaya ibn Hubaira, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min mayyitin ya mutu fa yusalli alaihi thalathatu sufufin min almuslimina. Ba wani mutum da zai mutu wanda sahu guda uku na musulmi za su mar sallah. Sahun nan ko da mutum shida ne, biyu a bayan liman, biyu a bayan wanda suke bayan liman, biyu a bayan wanda suke bayan wanda suke bayan liman. To ko da haka aka samu mutum shida sahu uku suka yi mar sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce illa wajaba, ai illa wajabatil janna kenan, face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Wannan shine ainihin wato hadisin da muka karanta, wanda har ma Imamu Maliku aka rawaito cewa Imamu Maliku ya kasance idan ainihin wato ya zo yi wa mutane sallah, sai ya ga ya zo yi wa gawa sallah, ya ga jama'ar ba su da yawa, sai ya kasa su zuwa sahu guda uku komai karancinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu ya mana rahama. Yau za mu tahi inda malam yake cewa: wa izajtama'at janaizu adidatun minar rijali wan nisa. Wa izajtama'at janaizu adidatun minar rijali wan nisa'i, fa in salla ala kulli janazatin salatan fa hadha al aslu, wa in salla alaiha jami'an salatan wahida jaza, wa yaj'alu adh-dhukura walau kanu sigharan mimma yali al-imama, wal inatha mimma yali al-qiblata. Ko Malam Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a ya ce: wa izajtama'at janaizu adidatun minar rijali wan nisa, idan aka samu dandazo cincirun dangawar waki tsakanin gawawwakin maza da gawawwakin mata. Na? Ok, shafi na 206 biyu da shida, saki 206, sakin layi na biyu, shafi na 206, sakin layi na biyu. An gane? Ya ce idan aka samu dandazo kuma taron gawawwaki masu yawa tsakanin gawawwakin maza da mata. Kun ga gurin ko? Kun ga gurin? Ta ya ce fa in salla ala kullu janazatin salatan, idan kowace gawa aka yi mata sallarta ita kadai, idan misali gawawwaki 100 ne, sai aka yi wa kowace gawa sallarta ita kadai, ko Ya ce fa hadha jaiz, wannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Fa hadha al, wannan shine asalin yadda za ake so a yi. Idan gawawwaki 100 ne, to ta ya za a samu gawawwaki 100? Misali a ce an yi hatsari, Allah ya kiyaye, sai a ce gawa 30, 40, 10, 20, 50, 100 sun mutu. Ko kuma a ce barayi da 'yan sara suka, wa ake taba mana ne? Ok, barayi da 'yan sara suka wato sun shigo gari sun kakkashe mutane. To idan har haka ta faru, shi yasa ake so tun kafin a zo duk ku saita waɗannan abubuwa, saboda duk abin yana lalata karatu wallahi. Duk wannan abubuwan tun kafin malami ya zo ita kadai. Fa hadha al-aslu, malam ya ce wannan shine asali. Ina fata ha jami'an salatan wahida jaza. Malam ya ce in kuma aka tara su gaba ɗaya aka yi musu sallah ƙwaya ɗaya tilo, dukka su 100 ko 200 ko dubun ko miliyan ɗayan, Allah ya kiyaye. Kawai dai mu faɗa ne don kowa ya gane cewa shari'a ta yarda da haka, amma ba fata ake cewa a samu gawawwaki 10,000, dubu kaza da shauransu kamar yadda ake kakkashe mutane, Allah ya sauwaƙe, a wasu gurare ba. To idan wa in salla alaiha jami'an, in aka yi musu sallah gaba ɗaya, salatan wahida, sallah ƙwaya ɗaya, jaza, wannan ma ya halatta. Don haka yana da liman yana da zaɓi, haka ma mu suna da zaɓi. Babu laifi idan an zo sallar liman ya nemi shawarar mamu, jama'a gawawwakin nan mu musu sallah daban-daban ko kuma a haɗe su gaba ɗaya, ko kuma ya zamto a yi la'akari da yanayi. Misali idan yanayi ne na babu hada-hada ko ba zirga-zirga, to in aka yi sallar daban-daban ya fi daɗi, ya fi lada, saboda an jima ana kabbarbari, ana karatu, ana addu'o'i ko. Amma in akwai yanayi na ana cikin harkar kasuwa ko ana cikin harkar noma ko ana cikin wani yanayin da ba zai yi wa a riƙe mutane ba, to a tara su a yi sallah guda ɗayan shi ya fi. Ina fata an gane. Wannan ya rage hili man ya duba yanayin al'umma sai ya yi musu abin da ya dace da haka, da wannan yanayi nasu. To ya za a shirya gawawwakin in har haka ne? Sai malam ya ce wa yaj'alu dhukura, gawawwakin maza ko walau kanu sigaran, ko da ƙananan yara ne, mimma yalil imama, su za a fara jerawa daga gaban liman. Ina fata an gane. Ai dama ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ko? To ko da a gurin sallar gawa ma haka magana take. Su don haka gawawwakin maza ko ƙanana ne sai a fara jera su a gaban liman. Idan suka ƙare sannan sai a jera menene? Mata. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine wa yaj'alu dhukura, za a sanya gawawwakin maza walau kanu sigharan, ko da ƙananan yara ne, mimma yalil imama, a gaban liman, ta gaban liman ta farko. Wal inatha, su kwa gawawwakin mata, mimma yalil qibla, su kuma suna gaban alqibla. Ma'ana bayan an gama jera mai maza sannan sai abin nan sai a jera menene? Mata. Kaga su suna gabashin maza kenan. Ina fata kun fahimci magana. Shine mimma yalil qibla, suna ɓangaren qibla can gaba kenan, ba wai ɓangaren liman ba. Jama'a ana fahimtar karatun da kyau? To wannan shine yadda za a jera gawawwakin idan adadin gawawwakin suna da yawa kuma maza ne da ainihin wato mata, to haka ake ainihin wato jera su. Yasa za ka gan aka ce sallar gawa gawawwakin uku ne ko huɗu ne ko biyar ne, musamman in ka je FMC ko in ka je specialist ko wani abu an yi hatsari, to haka za ka ga ainihin wato a irin su Malam Bala Manara, Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda suke ta ƙoƙari wajen harkar wato wankan gawa da kuma shirya su da kuma yi musu sallah. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, da shau da sauran kwamiti da suka ɗauki wannan ragama na abun da ya shafi idan aka ce an yi hatsari ko an samu mace-mace, suke zuwa asibiti, ko sun san gawawwakin ko ba su san su ba, matuƙar dai musulmi ne, kusan aikin su kenan. Ina ja ba ku shawara, ire-iren waɗannan bayan Allah ku dinga kiransu kuna musu alheri, domin harkar gawa da kake gani, akan gawa biyu wallahi sai a wuni, tun ƙarfe 9 a yi ta abubuwa har ƙarfe 12 ko wani a makamancin haka, musamman aka ce gawawakin da yawa. To irin su Malam Bala Manara suna nan, bayan Allah ne malam suka yi tasaddi, Suka sadaukar da kansu don su ga cewa duk inda harkar sallar gawa take, to suna nan gaba-gaba, su za su kintsa komai, ko sun sani ko ba su san waye ba, ko an gayyace su ko ba a gayyace su ba. Sau da yawa za a yi rasuwa, wallahi na kira Malam Bala Manara in ce masa akwai gawa a guri kaza kaza kaza, a je, zai bar duk abin da yake a gabansa zai je zai kintsa ta da izinin Allah. Sun iya aikin, sun kware, sun koya, sun karanci abin da ilimi, kuma suna yin sa a aikace. Irin waɗannan mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu, sau da yawa shagunansu sukan rufe su tafi, sau da yawa sukan bar ofis ɗinsu gurin aiki su tafi, sau da yawa sukan bar wasu harkoki. Wata ran kawai ka buga marwa ka ce, "Bala Manara, same ni a guri kaza mana." Yana zuwa ya ka ɗauki 50,000 ka ce, "Kaga wannan, ka je ka ɗan yi hidimar gaban ka." Kai kwa kaga alheri duniyar ka da lahirar ka wallahi. To amma sai surutu muka iya da ƙananan maganganu, ba mu iya taimako ba, ba mu iya hango suwa suke hidimar addini mu yi musu abin da ya kamata mu yi musu ba. Ina fata an gane. Mu ji tsoron Allah wallahi. In su sun sadaukar da kansu don wannan irin kwamitin gawa ɗin nan, akwai Malam Bafashanu, ma'aikacin DPR ɗin nan, ko ma'aikaci ne, babban ma'aikaci ma a NNPC, amma ya sadaukar da kansa harkar wannan makabarta suke yi. Inda duk ruwa ya rubu za su je su, inda duk kaza ya faru su je, inda duk suka akwai 'yan hizba a ciki, akwai bayin Allah waɗanda kawai kullum a cikin harkar makabarta suke. Kai dan Allah ba za ka nemi irin waɗannan mutanen ka kyautata musu ba? Kwanakin baya jama'a mun yi magana da Malam Ashanu, Allah ya saka wasu mutane da alheri. Dama sai munasaba irin wannan ta zo kake ambatan sunansu. Wanda ya mun magana na buƙaci wasu tallafi a gurin wasu akan wannan abun kuma suka bayar. Akwai Alhaji Ɗanladi Ɓaure, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muka yi masa, mai gidan man Sa'ada ɗin nan, muka yi masa magana akan ana neman inji na yankan ciyawa. Wallahi haka ya turo kuɗi aka je aka sayi inji sabo kar aka ba su. Daga baya muka sake masa magana akan ana buƙatar tukwane, an sa wani mutum a nan ya yi tukwane kusan guda 100 nawa ne, ba a bashi kuɗin ba. Shi ma namar magana ya turo kuɗi aka biya, aka ɗebi tukwanen aka tafi da su. To wai kai mu maka karatu kuma sannan mu je mu ma wannan aikin, kai ba abin da za ka yi? Ban gane ko kun fahimci maganar ba. Idan wasu suka tsayi da wasu abu, wasu kuma su tsayi da wasu abu mana. Ba da haka addini yake ci gaba ba? Amma idan za a tara duk nauyin a lafta wa mutum ɗaya ko mutum biyu ko uku, to ai daga ƙarshe idan ba Allah ne ya kiyaye ba, sai kaga an kasarar da su ko an gajiyar da su. To ire-iren waɗannan abubuwan duk yana da kyau a je a koye shi, a gaya ake yi. Abu ne dai wanda ba za a fasa ba, mutuwa dai ba za a fasa ta ba, ko ba za a fasa kai mutane makabarta ba. In kai baka je ka taya aka kai wani ba, kai a taya a kai ka ai wata rana, ko ba haka ba ne? In baka ba da gudunmawa aka yi wa wani hidimar ba, kai ma za ta zo kanka wallahi, ko za ta zo wa wani naka. To saboda haka mu daure ayyukan addini, kar mu dinga sanyi. Rayuwa ce wacce take gata nan, in ma baka yi aikin addini ba za ka yi aikin banza, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Idan baka yi sharan masallaci ba, za ka yi ta market, kuma ko lada ba za a baka ba. Amma idan ka daure kana yin aikin Allah, sannan kana yin naka a gefe, kana aikin Allah, kana hidimar rayuwarka, to sai kaga Allah na dafa ma, Allah na buɗa ma, abubuwan kana yin saiti. Ranar da duk ka tafi lahira kana da bakin magana a gaban Allah. Haka ne ko ba haka ba? Amma ya zama rayuwar mutum babu wani ajanda, kawai yadda ya ga dama yake rayuwa, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Allah ya tsare mu. Da haka ya ce wa jana'izul inasi wal inasu, su mata min mayil qibla, a saka su ta ɓangaren qibla, su kuma maza ta ɓangaren liman. To akwai hadisi akan haka. An Nafi'in an Ibn Umara annahu salla ala tis'i janaiz jami'an, faja'ala ar-rijala yaluna al-imama wan nisaa yalina al-qibla, fasaffahunna saffan wahidan, wa wudi'at janazatu Umm Kulthum binti Ali امرأة عمر بن الخطاب وابن لها يقال له زيد، وضعا جميعا، والإمام يومئذ سعيد بن العاص، وفي الناس ابن عباس وأبو هريرة وأبو سعيد وأبو قتادة. فوضع الغلام مما يلي الإمام، فقال رجل: فأنكرت ذلك، فنظرت إلى ابن عباس وأبي هريرة وأبي سعيد وأبي قتادة، فقلت: ما هذا؟ قالوا: هي السنة. An gane magana da kyau ko? Daga Nafi'u maula Abdullahi dan Umar kenan ko? Yantaccen bawan Abdullahi dan Umar. An Nafi'in, daga Nafi'. An gane? An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar. Malamai suka ce wannan silsila zahabiyya kenan, can ɗin zinare, wato isnadin da ya fi kowanne ƙarfi kenan, musamman idan ka je cikin Muwaɗɗa ta Imamu Maliku. Hadisi daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga manzan Allah, ko kuma daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga Umar, daga manzan Allah. To wannan suna kiransa silsilatu zahabiyya, the golden chain. An gane magana da kyau ko? Wato isnadi wanda yake kamar a rubuta shi da tawadar zinare saboda tsabar ingancin shi. Shine hadisi daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko daga wani daga cikin sahabbai. Annahu salla ala tis'i janaiza jami'an. Abdullahi dan Umar ya yi wa gawawwaki guda tara sallah lokaci ɗaya. Na fata an fahimta. Faja'ala rijala yaluna al-imama. Da ya tahi sai ya jera maza daga ɓangaren liman daga farko, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Na fata an fahimta. Wan nisa'a yalina al-qibla, su kuma mata daga ɓangaren ƙibla. Bayan an gama jera maza, sannan sai mata suka biyo baya. Na fata an gane. Fasaffahunna saffan wahidan, kuma yayi musu sahu ƙwaya ɗaya. To me ake nufi da sahu ƙwaya ɗaya? Shine idan aka gama jera waɗannan, sai kuma a ci gaba da jera mata. Me ake nufi da sahu biyu? Shine misali a ce ana, ina fata an gane. To ba sahu biyu yayi musu ba, sahu nawa yayi musu? Ɗaya. An gama jera maza, sannan aka jera mata a gabansu. Shine fasaffahunna saffan wahidan, yayi musu sahu sahu ƙwaya ɗaya tilo. Ina fata an fahimta. To an gama yin waɗannan sahu, wa wudi'at janazatu Ummu Kulthumin. Ana ƙoƙarin za a tada sallah, sai kuma aka taho da gawar Ummu Kulthum binti Ali, yar gidan Sayyidina Ali, imra'ati Umar bin al-Khattabi, matar Umar dan Khattabi. Rigiji gabji, akwai fikihu a nan gurin ko? Yanzu Ummu Kulsum jikar waye? Jikar manzan Allah. Shi kuma manzan Allah, Umar ya auri wa ɗinsa? Ya auri yashi. Ya halatta da gudu ma kuwa mutum ya auri ‘yarka, kai kuma ka auri jikar shi, amma fa ba ta kwatsan wannan ‘yar da ka auren mushi ba, wanda suke uwa daban-daban. An gane? Ga Annabi ya aurarwa da Umar Hafsa, abunan Umar ya aurarwa da manzan Allah waye? Hafsa. Shi kuma manzan Allah ya auri na Khadija, ta haifi Fatima. Fatima kuma ta haihu a gidan Sayyidina Ali, ta haifi Ummu Kulthum. Umar kuma ya aure ta. Ya halatta? Asalin halatti ma tun daga gidan manzan Allah ta fito magana. Na fata an fahimci magana. Saboda haka suna daga cikin matan da ba a haramta wa mutum ya aura ba. Ina fata an gane. To a ƙarƙashin wannan kuma har ilau kenan kuma wannan yana nuna idan dai mutum lafiyarsa kalau, komai ƙanƙantar mace bai haramta gare shi ya aure ta ba. Ya danganta daga yanayin lafiyarsa da kuma yanayin kwanjinsa da wanjinsa. Ma'ana a daina zargin waɗanda ake ganin sun girma sannan suna auren ƙananan yara. Kawai abin da za a bincika, in ya tabbata mutumin kirki ne kuma ba shi da matsala dangane da yadda mu'amalar maza mace da namiji yake, ba matsala. Ban gane ko kun fahimta ba. Yawwa, ba matsala. Kaga shi Umar ba ma matsayin yanzu ku duba wani abu fa. A al'adance idan mutum ya baka yashi, kai ka zama kamar mai ɗinsa, sirikinsa kuma babansa, ko ba haka bane? To ka duba, ya bawa Annabi ya Shi kuma Annabi ba ma 'yar Umar, ba ma 'yarsa Umar ya aura ba, jikarsa ma ya aura. Ban gane ko kun fahimta ba. To kaga wannan sai yake nuna wato wasu abubuwa idan dai shari'a ta yadda, to mu daina sako al'adu a ciki waɗanda suke zuwa suke wargaza mana tsarin shari'a. Saboda haka sai aka ɗauko wannan Ummu Kulthum ɗin, matar Umar ɗan Khattabi, Allah ya yi mata rasuwa a lokacin. An gama jera gawawwaki za a yi musu sallah, sai aka zo da gawarta. Ina fata an fahimta. Wabnin laha yuqalu lahu Zaidun, da kuma wani ɗanata ɗan gidan Sayyidina Umar ana kiransa Zaidu, shi ma wani yaro ƙarami ya rasu, shi ma sai aka ɗauko gawarsa aka taho bayan an jera waɗannan guda tara. Ina fata an fahimta. Wudi'a jami'an, da aka zo kowanne sai aka sanya shi a ɓangarensa. Ita aka kai ta ɓangaren mata can gaba, shi kuma yaron aka saka shi a ɓangaren maza nan farkon inda liman yake. Ina fata an gane. Wal Imamu yawma idhin, a lokacin gwamnan Madina, al'imamu a nan gurin kenan, wanda dama kuma su a gurinsu kuma a tsari ma na shari'a shine gwamna, shine limamin juma'a, shine limamin gawa, shine limamin kamsu salawat. To wal Imamu yawma idhin, a lokacin gwamnan Madina, liman da zai ja sallar gawawwakin shine Sa'id ibn al-As, Sa'id dan As. Lokacin shine gwamnan Madina. Ina fata an fahimta. Lokacin fa da ake wannan magana duk Annabi baya raye jama'a. Allahu akbar, baya raye, ya koyar da su kawai, su ne suke aiwatarwa. Wa fin nasi, a cikin mutanen da suka halarci sallar gawar, Ibnu Abbas, akwai Abdullahi dan Abbas, shi ma yana cikin sahu wanda za a yi sallar gawa da shi. Wa Abu Huraira, akwai Abu Huraira Abdurrahman ibnu Sakar. Wa Abu Sa'idin, da Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma yana cikin wanda za a yi sallar gawar tare da su. Wa Abu Qatada, da Abu Qatada al-Ansari, Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Waɗannan sahabbai duk suna cikin waɗanda suka zo za a yi wannan sallar gawa da su. Kun ga waɗannan sahabbai dukkansu sun fi Sa'idu ɗan As ɗin nan falala a cikin addinin Musulunci, amma da ke shi ne gwamna, na fata an fahimci magana, don haka dole shi za su bi sallah, shi ne zai ja sallah. Amma su Abu Huraira, su Abu Qatada, su Abu Sa'idin al-Khudri sun fi Sa'id ibn al-As falala a cikin addinin Musulunci, amma shi Sa'idu dan As shine gwamna, don haka dole za su bi shi. Ina fata an gane. Fawdi al-gulamu mimma yalil imama, ka gani, sai aka sanya yaron ta ɓangaren liman. To bari ku ji, kamar yadda ka sani a nan zamaninmu, idan abu ya faru irin wannan, wani sai ya gagara haƙuri, sai ya yi inkarin abin da wannan abin wannan malami ko wannan limami ya yi. Da aka sa yaron, ita Ummu Kulsum aka kai ta can gurin mata, shi yaron aka saka shi farko gurin liman. Faƙala rajulun, wani mutum daga cikin mutane ya ce, fa ankartu zalika, sai ni kuma na yi inkarin haka. Na ce, haba akar makalla, ya za a ɗauki mace a kai ta ɓangaren can gaba, a ɗauko yaro a saka shi a farko, a saka shi a ɓangaren liman? Shi ma sai zangayi. Ina fata an fahimta, ya taya ɓera ɓari. Fa nazartu ila Ibn Abbasin wa Abi Huraira wa Abi Sa'idin wa Abi Qatadata. Mai jan sallah Sa'idu dan As, ku fahimci karatun, mai jan sallah liman Sa'idu dan As ya ce da wannan mutumin ya yi inkarin abin da na yi, na sanya macen nan a can, na sanya yaro a nan farko, ya da ya mana inkari. Fa nazartu ila Ibn Abbas, sai na waiwaya na kalli Abdullahi dan Abbas, wa Abi Huraira, na kalli Abu Huraira, wa Abi Sa'id, na kalli Abi Sa'id al-Khudri, wa Abi Qatada, na kalli Abu Qatada. Ina ma'anar wannan maganar jama'a? Wa zai gano min meye ma'anar wannan kafin in je mu je karatun gaba?
Hakan yana nuna sun yi kishi.
Madalla, wato su waɗannan sahabban suna nan, su ba su yi inkari akan abin da Sa'idu ɗan As ya yi ba, amma wani ɗan karan kaɗa miya wai yana ce masa, akar makallahu, ya za ka yi mana haka? Ban gane ko kun fahimta ba. Shine Sa'idu ɗan As yana ana yin abin sai waiwaya ya kalli Abu Huraira ya ɗan yi dariya. Ma'ana ga jigajigan sahabbai, malamai cikin sahabbai, su ba su yi magana ba, manya-manyan sahabbai, amma kai ka zo ka kawai ɗan tatsitsi da kai wa kana min magana cewa ya za a yi ne haka. Kamar yadda mutanenmu suke, za a ga ga malamai a gaba, an zo an yi sahu, Su ba su yi magana aka ce kaza ba daidai ba ne ba, amma wani can sai jefo baki kawai ya ce akarmakalla ya kaza kaza da kaza da kaza da kaza. To shine Sa'idu dan As ya kalli waɗannan sahabbai, ina fata an fahimci magana. Fa qultu, sai na ce musu, ma haza, wannan hukuncin da ne meye ma'anarsa? Qalu, he suka ce hiya sunna, yadda kai ita ce sunnar Manzon Allah. Ban gane ku kun fahimta ba. Ma'ana tun da shi ya gagara haƙuri har yayi inkari, ya ga an ɗauki mace an kai ta ɓangaren sahun mata can gaba, an ɗauko namiji an kawo shi, shi yana ga hakan bai mar ba. To ya ja baki ya shiru sai gagara. Ai dama irin wannan in ka ga abin da baka fahimta ba ko baka gane ba ko kana ganin kai a fahimtar ka ba daidai ba ne, kar ka watsar da kanka, sai ka bari sai an idar da sallah, sai ka nemi malam a gefe, akramakallahu, na ga an yi kaza da kaza, to ka san ilimi da mai kogi ne, akramakallah, ni a fahimta ta kamar da kaza ne, to amma da na ga kayi kaza kuma sai abin ya kulle min kai, to ko dai haka shine daidai. Shikenan asirinka a rufe, ai ma bayani ka yi yamma, ba wanda ya sa an yi haka da kai. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? An maka bayani cikin rufin asiri, sai ka kama hanya ka tafi abinka. Amma in ka jefo magana fa, to malamai ba za su barka ba. Dan haka ya ce da na ji yayi magana sai na kalli waɗannan sahabbai, sai ni na tambayi sahabban na ce musu, Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Qatada, wannan abin da ne meye hukuncin sa? Sai suka ce hiya sunna, yadda kai shine sunnar Manzon Allah. Ma'ana ka ji amsar ka, to kai mai tambaya na eh.
Kwanan nan Masallacin Bolari.
Eh.
Za a yi sallar jana'iza.
Ta.
Kwata bai kun sati ba.
Na'am.
Wanda aka yi sahu.
Yawwa.
Sai bayani ya ce ga yadda addu'a take, wallahi wani daga can yake mar gyara.
Ka ji ko?
Billahi lazi daga baya.
Ka ji ko? To kun ji kwanan nan a masallacin Bolara an je sallar jana'iza, liman ya miƙe yana jawabi cewa ga yadda za a yi sallar, ga yadda za a yi addu'a. Kar ku manta a cikin sahun nan akwai manyan malamai da shugabanni na ƙungiya da wane ne. Su ba su ce abin da liman yake faɗa ba daidai ba ne, amma wani can daga baya yana cewa akramaka Allahu, ba haka ba ne, kaza ne. Haba mana, haba mana, haba mana. To wannan yana daga cikin matsalar mutanen mu mana. To kaji ashe a zamanin sahabbai ma ana musu wannan zangayin, to ga yadda suke yi. Don haka idan kai kwaba cikin malamai, sai malaman su kalli juna, sai su tuntsire da dariya, sai ka gan shi nan dan abu na JJC ne, bai san yadda al'amuran suke ba. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wannan shine yadda ake tsara gawawwaki. In gawawwaki da yawa, sahu za a yi musu gaba ɗaya a jera su. In maza da mata ne, sai a fara sa maza a farko, sannan sai a jera mata a gaba. Ina fata an gane. Daga yau duk inda ka je a duniya kaga an yi haka a sallar gawa, to ka ilmantu ka gane haka abin ya zo a sunnar Manzon Allah. To sannan abu na gaba, menene ma'anar Abu Sa'id al-Khudri da Abu Qatada da Abu Huraira da Ibnu Abbasin da suka ce wa Sa'idu dan As abin da kai shine sunna? Meye ma'anar wannan magana?
Tabbatar da abin da ya yi.
Tabbatar da abin da ya na farko. Akwai wani abu bayan wannan? Na sun koya daga gurin manzan Allah. Ma'ana sun isa su ce hiya sunna alhalin annabi bai koyar da su haka ba? Ina fata kun fahimci magana. Ma'ana sun tabbatar mar yadda kai ɗin nan haka annabi ya koya mana. Kun gane magana da kyau ko? Wannan shine zaka ji an ce hadisi ne mauqufi lakin ma'ahu hukumur raf'i. Asalin hadisin abin da ya faru da sahabbai ya faru, amma asalin hukuncin hadisin yana iya tahi daga mauqufi a jingina shi zuwa ga waye? Zuwa ga manzan Allah. Domin da bai koyi da su haka ba, da ba za su ce haka sunna take ba. Ban gane ko kun fahimta ba. To haka malamai suke yi. Allah ya saka musu da alheri. Aina yusalla alal janazati? A ina ake tsayawa in za a yi sallar gawa? Ina fata an fahimta. Tajuzu salatu alal janazati fil masjidi. Idan za a tsaya a yi sallar gawa, yana halatta a yi sallar gawa a cikin ina? Cikin masallaci. An Aisha ta qalat lamma tuwfiya Sa'ad ibn Abi Waqqas arsala azwajun nabi sallallahu alaihi wa sallama an yamurru bi janazatihi fil masjidi fayusalli alaihi fayusallina alaihi fayusallina alaihi fafa'alu.
فوقف به على حجرتهن يصلين عليه. أخرج به من باب الجنازة الذي كان إلى المقاعد، فبلغهن أن الناس عابوا ذلك وقالوا ما كانت الجنائز يدخل بها المسجد. فبلغ ذلك عائشة فقالت: ما أسرع الناس إلى أن يعيبوا ما لا علم لهم، عابوا علينا أن نمر بجنازة في المسجد، وما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضاء إلا في جوف المسجد. To kun ji wata turka-turkar ita ma yanzu. Malam ya ce ta bi Waqas, lokacin da Sa'adu dan Abi Waqas, sahabin Annabi, wani jin ina ƙaunarsa, so nake na ji an ambaci sunansa, ko karatu nake so nake na ji na iso hadisin Sa'adu dan Abi Waqas. Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. An gane maganar da kyau ko? To lokacin da ya rasu, arsala azwajun nabi, sai matan manzan Allah suka aika an yamuru bi janazatihi fil masjidi, akan cewa a shigo musu da gawar shi cikin masallaci, fa yusallina alaihi, su ma sumar menene, sumar sallah. To ka ji wata magana kafin mu wuce gaba. Shin ya halatta idan gawa aka gama mata kintsi da komai, shin ya halatta a yi ɗayan biyu, ko dai a ba da guri mata su higo su yi wa wannan mutumin sallah, sannan kuma maza ku zo kumar sallah? Ya halatta? Ya halatta, ya halatta. Yasa akwai wani abu da ya faru, duk da cewa waɗanda ya faru da su ɗin ba mutanen kirki ba ne a rayuwa, amma kuma dole mu buga misali da shi. Shine lokacin da mahaifin Rahama Sadau ya rasu. Rahama Sadau wannan da ya fetsararriya yar fim ɗin nan dai, ai sun mar sallah. Abin da ya sa muka ƙi mai magana akan abin, saboda ba wani malami ne ya aikata abin da har ya kai mai magana akai ba, amma kuma tun da haƙƙi ne na ilimi, dole kuma mu tattauna shi tun da gaba ta zo ta. Mahaifinta ya rasu kwanan nan sosai, aka kintsa gawar, kafin a kai shi a je a yi mar sallah, su matan gida sai suka haɗu suka zo suka mar sallah. An yi ta surutu a midiya cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, amma wallahi daidai ne, shari'a ta yadda, shari'a ta yadda. Wato karatu ne ya mana karanci fa, wallahi tallahi mutane karo kawai suke yi ku karatun ya ki zama, amma karatu ne mai rai da lafiya. Ina fata kun fahimci magana. Bari ka ji, bayan da abin ya faru an yi ta maganganu akan suna na Aisha, dan me yasa za su yi wannan abu? Nana Aisha ta yi musu raddi, ta ce musu: "O ikon Allah, nan fa Annabi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma mutane saboda ba su da ilimi akai yanzu sun zo dan mu mun aikata, sun zo suna zagin mu akai." Ina fata an gane. Ko da haka karatu ne mai rai da lafiya, ba abu ne bako ba a cikin addinin Musulunci. Ya halatta mata su zo, limamiya ta tsaya a tsakiyarsu, ta tsaya a tsakiyarsu, sai dai an ce ana so ita ta ɗan fito da ƙirjinta kaɗan, kada ta yi saiti da su 100%. Kai tashi Abdullahi, an ka taso, kwamanda tashi, practical ya taso, he ku yi haƙuri. Yawwa, yanzu misali tsaya na gefe na nan, kwamanda, afwan, ok, bari in shigo ta nan. Tsaya gefe na nan, eh, kai tsaya nan, Malam Abdullahi. To asalin sahu na maza ba haka ba ne yanda za a haɗu a daidaita sahu? To ko da sahun ya kai dungun masallaci ta nan da ta nan, idan na mata ne, ita matar ana so ta ɗan fito kaɗan haka. Ai kun ga ban fita kamar yadda liman namiji zai je ya tsaya gaban maza gaba ɗaya ba, ai ko? To haka ake buƙatar ita mace ta ɗan fito kaɗan, ta yadda duk wanda ya zo ya san cewa ita ce menene, limamiya. Ko sallan farilla ne, in za a yi sahu haka za su yi. Ita ba za ta tafi can nesa ta je ta yi abin nan ba, za ta ɗan fito kaɗan ne haka. Ina fata an fahimta. Ta ɗan fito kaɗan, ya zamanto dai ba sa jere saiti. To haka ake so liman mace ta tsaya wa 'yan uwanta mata idan za ta za su sallah.
Allah ya ba da lada.
Amin summa amin. So wannan shine. Eh, bari mu yi magana su ma su ji. Mata da kuke cikin masallaci, kamar yadda muka faɗa, idan za ki ja 'yan uwanki mata sallah, ba a so ke ki fita ki tsaya can gaba yadda liman namiji ke tsayawa can gaba. Ke za ki ɗan fito da Da kanki ne ɗan kaɗan tsakaninki da ƙafafun sahun da kike, kar ya wuce taƙi ɗaya zuwa taƙi biyu na hannu tsakaninku, to sai ki tsaya a nan a matsayinki na liman. Ina fata an gane. To haka ake yi. To yanzu kun ga a nan ya halatta mata su yi wa mutum sallah idan aka kintsa gawarsa kafin maza su yi masa, babu laifi. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu nan, ba zan iya tunawa ba, ko dai wato wannan ƙala haddasana malam waye, Malam Ahmad Muhammad Biyuki, ko shi Malam Ahmad Muhammad Biyuki, ko shi ko abin nan Alhassan Sa'idu Jos, ba zan iya tuna wanne ne ba, amma akwai wanda daga cikinsu da ya rasu, ko shi ko Malam Ja'far, na dai manta. Matansa da 'ya'yansa sanda suka yi mara sallah daga cikin gida, sannan aka fito da gawarsa waje aka yi mara sallah da sauran jama'a gaba ɗaya, saboda suna da wannan karatun, suna da wannan ilimin. Ina fata an fahimta. Matansa suka yi sahu, suka yi mara sallah, suka yi mara addu'o'i, sannan aka fito da shi waje. Ya halatta, ya halatta, ya zo a sunnar Manzon Allah kamar yadda za mu zo mu ji. To shine aka kawo gawar Sa'adu dan Abi Waqas a ta cikin masallaci. Fa fa'alu, sai suka aikata sallah. Fa waqifa bihi ala hujratihinna yusallina alaihi, sai aka zo aka ainihin wato saka shi a cikin hujratihinna, wato farfajiyar ɗakunansu, tunda in kuka lura dama masallacin Annabi na alaƙa da ɗakunan matan manzan Allah. To sai aka saka shi daga cikin ɗakunansu, sai suka yi masa menene? Suka yi mara sallah. Ukhrija bihi min babil janaizi, an fito da shi Sa'adu dan Abi Waqas ta ƙofar aljanaiz, wato ƙofar da ake shigo da gawawwaki ake musu menene? Sallah. Kaga kenan a cikin masallacin Annabi ma har ƙofa ake da ita ta inda ake shigo da gawa a yi mata sallah, dan ka tabbatar ya halatta a yi sallar wa gawa a cikin masallaci. Yanzu ma suna nan suna ta surutu a kayi, wasu waɗanda ba su karanci sunna sosai ba, ko kuma sun karanta amma girman kai da jin cewa tun da ba da su ne suka zo da abun ba, ba su yi ba ko ba za su yi ba, kuma su yi ta inkarin abun. Amma wallahi abu ne tabbatacce a sunnar Manzon Allah. Allazi kana ila almaqaidi, wanda yake ɓangaren almaqaid. Faja'alahun faja fabalagahunna, to sai labari ya iso wa matan Annabi, annan nasa abu zalika, mutane suna ta aibanta su akan haka. Me yasa za su yi haka? Ai ba haka ake yi ba, ai kaza kaza, aka dinga surutu. Wa qalu, suka ce, ma kanatil janaizu yudkhal biha almasjidu, ai ba a kasance ana shigar da gawawwaki a cikin masallaci ba. Aka dinga surutu a gari, matan Annabi suna na Aisha sun yi sallah wa gawa a masallaci, tofi jami gaza kaza kaza, yan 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 yan, aka yi ta maganganu, ai ba a shiga da gawa masallaci, ba a yi wa gawa sallah a masallaci. Fa balaga zalika Aisha, Nana Aisha sai labari ya iso mata. Kun san duk matan manzon Allah babu mai ilimin Nana Aisha. Duk matan sauran malamai ne, amma ban Nana Aisha ta kera sa'a. Duk matan duniya ma an yi ittifaki ko babu kamar ta a karatu. Ai wannan hadisin da ake cewa kudu nisfa ilmikum inda hadhihi al-humaira, magana ce ingantacciya. Ku karɓi rabin addinin ku na musulunci a gurin wannan jar yarinya, in ji manzon Allah. Nana Aisha kenan. Sahabbai da yawa in ta rikice musu zuwa suke su same ta, su yi sallama su ce, ya ummatahu, mama ina kwana, akwai matsala kaza da kaza da kaza da ake ta musu akai, mun kagara warware ta, me kika fahimta dangane da wannan? Ita ce kai matsalar ai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne. Lokacin da ake ta raɗe raɗi cewa ai Annabi da ya je Isra'i da Miraji ya ga waye? Ya ga Allah. Nana Aisha ita ta fara musa wannan magana, ta ce Annabi bai ga Allah ba, cewa ya nurun anna arahu, haske ne, ta ya za a yi na ga Allah? Haske na gani kawai, haske aka nuna mu. Akwai wani malami ya rubuta littafi, ya saka wa littafin ilmomin Nana Aisha da hadisanta. In ka je ka ga littafin sai hankalinka ya tashi.
Nana Aisha malama ce bi ma'anar kalima. Har tafsirin Nana Aisha jama'a akwai yadda Nana Aisha ta fassara Alqur'ani. Wannan ayan ta cikin Suratul Baqara, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Akwai wani ɗalibinta ana ce masa Zakwan, ka je ka karanta Muwaɗɗa ta Imamu Malik, shi yake rubutawa na Aisha Qur'ani. Da ta ce masa, in ka iso kan wannan ayar ka kira ni. Yana cikin rubutu da ya iso kan ayar sai ya kira na Aisha, ya ce na iso wannan ayar ta cikin Suratul Baqara da kika ce in na gama na kira ki. He ta ce a saman ayar ka rubuta min salatul asr sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah yake cewa ku kiyaye game da salloli, musamman sallar la'asar, sai ta ce ka rubuta musamman sallar tsakiya. Sai ta ce ka rubuta min sallar tsakiyar nan da Allah ya ce sallar la'asar yake nufi, daga gurin manzon Allah na ji wannan karatu. Saboda haka in ka je kana bin Nana Aisha malam a abubuwa, Imamu Zahabi da ya tashi hi tsabar Nana Aisha ta kaɗa mara hankali a karatu, ya ce duk duniya babu mai ilimin Nana Aisha, duk duniya ya ce duk duniya babu mai karatun Nana Aisha. Saboda kar ka ji ana Aisha Aisha ka ɗauka irin kasganyar matan ku ne na nan. Na fata an fahimci magana. Ba indo wannan ta anguwarku ba, ba Aisha indo wannan ta anguwarku ba. Nana Aisha matar manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maganar ba karama bace. To da Nana Aisha ta ji ana ta surutu, ana ta maganganu, ai an shigo da gawa masallaci sun mata sallah, mata ba sa wa gawa wa sallah, kaza kaza. Faqalat ma asra'an nas ila an yu'ibu ma la ilma lahum bihi. Tace me yasa mutane kan suke da gaggawar aibanta abin da ba su da ilimi akan shi? Yaya kawai daga kaji an yi abu baka tsaya kai bincike yaya abin nan yake ba, kawai ka hau zagin wanda ya aikata. Na fata an fahimci magana. Shine matsalar mu. Ka duba Nana Aisha, don Allah ka duba magana. Ma asra'an nas ila an yu'ibu ma la ilma lahum bihi. Me yasa mutane suke gaggawa wajen musu da aibanta abin da ba su da ilimi akai? Ma'ana kaga tun daga wannan statement din Nana Aisha ta jahiltar da duk wanda ya inkarin wannan abu. Haka ne ko ba haka ba? Ta mai da kai baka ma san me kake ba tukunna. Tun da kai baka ma tsaya ka sanya abin yake ba, kawai ka zo ka hau surutu cewa suna na Aisha sun yi wa gawa sallah a cikin masallaci. An gane? Abu alayzatin ko an yi marra bi janazatin fil masjidi, sun mana sun aibanta mu akan cewa wai mun shigo da gawa cikin masallaci mun mata sallah. Sai ta ce wa ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Suhailu bin Bayda'a. A nan fa annabi ya zo ya yi wa Suhailu dan Bayda'a sallah a cikin masallaci, illa fi jawfil masjidi, face a cikin ma'ana annabi bai yi wa Suhailu dan Bayda a sallah ba illa a cikin masallaci. Shine statement din. Ai wa ma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Suhailu bin Bayda. Akwai sahabi fa wanda mai suna Suhailu dan Bayda wanda annabi bai mara sallah ba illa fi jawfil masjidi, face a cikin tsakiyar masallaci. Ma'ana daga gurin annabi muka koya, mun zo mun aikata, kuma mutane sun zo suna aibanta mu. Ba nan ba na kawo muku hadisi farko farkon a haka abin nan kiyamu Ramadan, Malam Albani, abin nan Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo hadisi wanda daga cikin sahabbai Abdullahi dan Umar ne shi ma in ban manta ba, daga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud, afwan, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kaifa antum idza labisatkum fitnatun yahrumu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir wa yattakhidhuha an-nasu sunna idza turika minha shay'un qila turikat as-sunna qalu wa mata dhaka qala idza dhahabat ulama'ukum wa kathurat qurra'ukum wa qallat umana'ukum wa qallat wa kathurat umara'ukum waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah wa tufiqiha li ghayri ad-din. Yace ya za ku tsinci kanku idan wata bala'i ta zo ta same ku, wata masifa ta zo ta same ku, babba ya girma a cikinta, yaro ya furfura a cikinta, kowa ma ya tashi a cikinta. Idan kun watsar da ita a ce kun watsar da sunna, in kun riƙe ta kuma kuna cikin masifa. Me annabi ke ishara? Bid'a jama'a. Shine abu ne ya tabbata a sunna, maimakon mutane su je su yi karatu ya inganta ko bai inganta ba. To wannan yana daga cikin matsalar mu. Shi yasa duk maganar da aka faɗa, ni ina ƙara gaya muku, Duk maganar da ka ji an faɗa, ka je ka bincika don ka tabbatar da haka take ko ba haka take ba. Littattafan ga su nan muna faɗin su. Eh, duk hukunce hukuncen muna bayani, littafi kaza, wani ma lokaci a faɗi shafi ma, ko a ce ka je ka duba. To kar ka daskarar da kanka, kai kenan sai zagi da ashariya ka iya, baka iya bincike ba, baka iya tabbatar da abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana. Da haka take cewa ka duba mutane da gaggawa sun zo suna aibanta mu akan mun yi wa Sa'adu dan Abi Waqqas sallah a masallaci. Ga Suhailu ko Sahalu dan Bayda, Suhailu bin Bayda, annabi bai mar sallah ba face a cikin masallaci. Menene mutane su zo suna aibanta mu? Kuma wannan hadisin da Nana Aisha ta faɗi wannan maganar, ka je ka karanta, sahihi ne, sahihi. Menene ma'anar sinun da nunun ɗin nan? Bari dan taso da wani karatu kuma. Ai mun yi wasu, akwai wasu technicanism da malam ya kawo a farkon littafin nan, da wasu techniques da wasu terminologies da ya kawo a farkon littafin, cewa in kaga ya sa kaza to yana nufin kaza ne. To da ya kawo wannan hadisin na Aisha, sai ya sa sinun ya sa nunun, me yake nufi? Eh, sunan ne, amma wanne? A'a, jazakumullahu khairan. Sahihu Sunanin Nasa'i shine ma'anar wannan sadun din. Sahihu Sunani Annasa'i shine wannan nunun din, Annasa'i. An gane maganar da kyau ko? Yauwa, in kaga ta ya kawo ta, to Tirmidhi yake nufi. In kaga ma ya kawo mimun, Muslim yake nufi. Na fata an fahimci magana. To haka in kaga jim, me yake, menene jim? Jim Ibnu Majah. Jazakumullahu khairan. To haka za ka gansu ya kakkawo. Idan ya kawo, da muna karantawa na ga ba kwa ma lura, sai na daina karanta muku nima kawai na barku. Amma da in na kawo sai na faɗi cewa kaza ɗin nan kaza ne, kaza ɗin nan kaza ne. To daga baya da na ga ba kwa abun nan kawai sai na ce to ni ma kuma sama min sauƙi, bari ne gaba kawai. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka Sahihu Sunanin Nasa'i ya kawo wannan hadisin, sai ya sa mimun in ka lura a can gaba. To mimun ɗin nan Muslim, ma'ana Muslim ma ya kawo hadisin. An gane maganar da kyau ko? Sai a can gaba sai ya ce wa hadha lafzuhu, ai wa hadha lafzu Muslimin. Wannan lafazin yadda ka ji ɗin nan da yadda Nana Aisha ta yi inkarin abun, lafazin ainihin wato Muslim ne. Wa rawahu mukhtasaran, kuma Imam Muslim ya kawo shi mukhtasar. In aka ce mukhtasar ana nufin a taƙaice, ina fata an gane. Sannan sai sake sa nunu, shi ma menene? Nasa'i, ma'ana Nasa'i ya kawo shi. Ba a cikin, wato akwai bambanci tsakanin Sahihu Sunanin Nasa'i da kuma Nasa'i. Nasa'i asalin littafin ne, Sahihu Sunanin Nasa'i kuma shine aikin da Malam Albani, Allah ya ji kansa, Muhammad Nasiruddin Albani yayi wajen tace hadisan da suka inganta a cikin Nasa'i da wanda basu menene ba, basu inganta ba. Shine Sahihu Sunanin Nasa'i, ingantattun hadisan Nasa'i. Tunda a cikin littattafan nan kaf na musulunci na hadisai babu littattafan da suka tsira daga gyara in ba Bukhari da mai ba, su ne kaɗai ba a musu tacewa aka ce wannan bai inganta, wannan ya inganta ba, duk ingantattu ne. Amma banda su, duk sauran littattafan Tirmidhi, Ibnu Majah, Bai Haƙi, Nasa'i, duka sanda malamai suka zauna suka yi musu aiki, wani abun ban sha'awa da abun burgewa shine duka waɗannan littattafan gabaki ɗaya waɗanda banda Bukhari da Muslim gaba ɗaya sanda Malam Albani ya ɗauke su ya musu sahihu ya kuma yi musu da'ifu. Akwai Sahihu Sunani Tirmizi, akwai kuma da'ifu Sunani Tirmizi. Akwai Sahihu Sunani Ibnu Majah, akwai da'ifu Sunani Ibnu Majah. Akwai Sahihu Sunanin Nasa'i, akwai da'ifu Sunanin Nasa'i. Wato an ware ma ta yadda daga kaga wannan hadisin an ce ma daga cikin Tirmizi ne, to ka san dama bai menene ba, bai inganta ba, an ware ma shi gefe. Daga kaga wannan kuma an ce maka na cikin Tirmizi ne ko Nasa'i, to ka san menene shi, ingantacce ne. Dan Allah jama'a, malamai ba su yi mana aiki ba? To amma mu karanta abin da suka yi aikin ma ya gagara mu, ba wai mu yi aikin ba. Su fa yanzu da ilimin su suka yi wannan kanikancin suka gyara mana abun, amma mu mu ɗauka mu karanta ma ya gagara, sai taratsi da ihu da zage-zage idan an yi magana. Allah ya shirya da mu, ya datar da mu, ya ɗora mu kan daidai. Sai malam ya ce lakinnal afdala, amma kuma abin da ya fi falala ko lakinnal afdala, abin da ya fi falala, as-salatu alaiha kharijal masjidi, a yi wa gawa sallah a wajen menene? Kaga kenan yin sallah a cikin halacci ne. Misali, Dillan Juma'a yanzu in aka ce za a fita da gawa waje nan, jama'a su fita, da Allah akwai wahalhalu a ciki ko babu? Sai aka ce to an hutar da mu, maimakon sai mun yi haka, kawai mu zauna a cikin masallaci kan sahunmu mu yi wa gawar sallah, ya tabbata. Ba shi kenan ba, an sama jama'a sauƙi. To a babi ne na halacci, ba wai dole dole kawai mu ɗauko gawar mu tun daga Fantami mu taho da ita nan mu shigo masallaci mai mata sallah ba. A'a, in buƙata ta kama aka ga yana da kyau a yi mata sallah a masallaci, ya halatta. Shi yasa wanda ya fi falalar shine a yi mata sallah a ina? A waje. Kun san me ya kawo? Abin da ya kawo mana daga cikin dalilan, ya kawo cewa ashe a zamanin Annabi akwai guri ma da aka ware don yi wa gawawwaki sallah. Kaga shi ne asali kenan, buƙata ce ke sa a yi mata a cikin menene. Shikenan, in ka fahimci wannan karatun fa magana ta kare, ba wani abin rigima a ciki, ba wani abin rigima a ciki.
Malam, kamar da aka nemi a kama jana'izin abun nan, kamar kayan bayanai masu faɗi akan Da aka muka zo gama abu a ɗan tada kura.
Kwarai da gaske. Eh, mun yi maganganu masu muhimmanci akan wannan, ƙwarai kuwa. Malam Albani ya kawo maganganu masu muhimmanci a cikin Ahkamul Jana'iz game da wannan babi, kuma mun karanta su a nan da ku. To bari mu karasa wannan gabar sai mu tsaya. To shine yake cewa abin da ya fi falala shine a yi mata sallah a wajen masallaci, fi makanin mu'addin lis salati alal janaizi, a wani guri wanda musamman an tanade shi ne don yi wa gawawwaki sallah. Yanzu misali jama'a, yadda za a ce an yi rasuwa amma sallar za a yi ta a filin Pantami Stadium. To misali sai a ce an ajiye filin Pantami Stadium don a dinga yi wa gawawwakin musulmi sallah, ya halatta, babu laifi. Ko kuma a ɗauki filin Idi a ce a dinga zuwa Idi ana yi, ya halatta. Ko ƙofar Sarki, ya halatta. An keɓe wannan musamman don yi wa gawawwaki sallah, wannan babu laifi akan haka. Haka ma ya fi dacewa a sunnar Manzan Allah. Amma in buƙata ta kama a yi mata sallah ɗin a cikin masallacin, to wannan babu laifi, kamar yadda muka faɗa a baya. An gane? Kama kana al'amru ala ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a zamanin Annabi ana da guri na musamman da aka keɓe ana yi wa gawa ainihin wato sallah. An gane maganar da kyau ko? Wa huwa al-ghalibu ala hadihi fiha, kuma hakan shine yafi akan hiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a keɓe guri don yi wa gawa sallah. Me dalilin malam akan haka? An Ibn Umar anna al-yahuda ja'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin minhum wa imra'atin zanaya, fa amara bihima farujima qariban min mawdi'il janaiz inda al-masjid. Kaji ko? Yace daga Abdullahi dan Umar cewa wata rana Yahudawa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum guda biyu, mace da namiji, sun yi zina a cikin addinin su na Yahudanci. Sai suka zo suka ce menene, sun yadda a yi musu hukuncin da ya tabbata a cikin musulunci game da waɗannan. In ba ku manta ba, har aka zo za a karanta gurin, sai wani Bayahuda ya danne sauran karatun. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ce, "Ɗage hannunka, munafikin Allah." Yana ɗagewa sai ga ayar menene? Ayar jifa, ayar rajamu. Aka zo da littafin su aka karanta musu kuma aka jefe su. Ina fata kun fahimci magana. Fa amara bihima farujima, Annabi yayi umarnin a jefe su qariban min mawdi'il janaizi. To kun ji muhallin shahid, inda Annabi ya sa aka ɗaure su aka jefe su kusa da inda ake yi wa gawawwaki sallah. Kaga kenan a zamanin Annabi akwai gurin da ake mai yi wa gawawwaki sallah. Kun gane magana? Kaga kenan cewa ai mata a masallaci wani abu ne na larura in ya taso, amma asali ana teɓe guri ne don ai mata ainihin wato sallah indal masjidi, kusa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimci magana. Bari mu kawo hadisi na ƙarshe sai mu tsaya. Wa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na an Najashiyya fil yawmi alladhi mata fihi kharaja ila al musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'in. Ya tabbata daga Abu Huraira cewa lokacin da Najashi ya rasu, Najashi rajulun muslimun, mutum ne musulmi, shine sarkin Habasha, amma ya rasu a tsakiyar kafirai. Ko mun sha karatun a baya, kuma za mu zo karatunsa na gaba ne zai biyo baya, shine karatu akan sallah, salatul ghaib. Ita ne sati mai zuwa za mu tashi da muna rufe wannan babin, ita za mu shiga. A nan ne za mu kawo bid'ar da mutane suke yi na yi wa mutane sallah bayan an musu sallah. Ina sake nanatawa, duk gawar da an riga an mata sallah a inda ta mutu, bid'a ne ku ce za ku yi mata salatul ga'i.
La babba wala yaro, la mai daraja wala makaskantacce, kowaye ne a duniya, in dai inda ya mutu an gama mar sallar ta musulmi, sun yi sahu a kansa, sun mar kabbara huɗu, to biɗa ne ku je kuma a wani guri ku sake taruwa ku ce za ku mar salatul ga'ib. Amin sun amin. Wanda ake yi wa, ana yi wa wanda ba a samu aka yi mar sallah ba, ko ba a gaggawar shi ba, ko ya ƙone ya kurmushe amma nemi tokar an rasa da dai shauransu. Amma ma damar an yi mara sallah ana da yaƙini, to babu dalilin da zai sa a sake taruwa kuma a sake mara wata sallah. Biɗa ne, bai tabbata a sunna ba. Kar kai a shari'a, za ka yi kuskure. Ka bari a karanto karatun sati mai zuwa. An gane magana da kyau? Eh.
Masallacin Gwallaga.
Eh.
Akwai wani civil defense da suka shiga wani operation a Yankari. Sai aka kashe shi, to ba a ga gawansa ba. Ina ji wanda la'asar ne aka bar.
Sumar salatul ga'ib, to wannan ya tabbata, ya tabbata. Akwai wani civil defense a Bauchi, a garin Gwallaga, abin a masallacin Gwallaga, an ya rasu ba a ga gawar shi ba, sai aka taru aka yi masa salatul ga'ib. Wannan ya tabbata.
Bayan an yi masa sallah ne malam bai halatta ba, ko kuma kafin a yi masa sallah?
Ko bayan an masa ko kafin a yi masa, ma damar yana tsakiyar musulmi inda za a mara sallah, to bai halatta a yi mara salatul ga'ib. Eh, an gawarsa an mara kintsahi, a ce za ku mar sallah. Kuma ma ita salatul ga'ib ai ana yin ta ne ga wanda asali ba a mara sallar ba kwata-kwata. Shi Najashi, za mu zo da kissar Najashi jama'a. Ya rasu ne a tsakiyar kafin ne, adali, yana da adalci cikin mulkin shi. Da haka Annabi sai ya sa aka yi ta hijira ma ana zo komawa gurinsa, saboda kafiran Makka suna cutar da manzon Allah. Amma shi ba musulmi ba ne, amma yana da sassauci. To da Annabi ya samu dama, sai ya sa sahabbai suka yi ta mar wa'azi. Allah da ikonsa ko sai ya karɓi wannan wa'azi, kuma sai ya musulunta, amma sai ya ɓoye musuluncin shi saboda 'yan fadarsa suna da zafin kafirci. Lalle lalle idan suka gane ya musulunta, kashe shi za su yi, su ɗora wani sarkin. Da haka sai ya ɓoye imaninsa. Ya turo wa Annabi saƙo cewa shi fa ya musulunta, amma ya yake gani idan ya ɓoye imanin shi, saboda in ya bayyana za a samu matsala. Annabi ya aika masa cewa ya ɓoye musuluncinsa, ya ci gaba da sallarsa, ga yadda zai sallar kaza, ga yadda zai sallar kaza. Sahabbai duk suka karantar da shi. Ana nan ana nan ku sai rasu. Da ya rasu, su yan fada da sauran fada da sauran jama'ar gari sai suka taru suka yi masa sutura irin ta arna, irin ta kafirai, saboda su a tunaninsu menene? Kafiri ne, nasu ne. To shi kuma Annabi da ya ji labari yana Madina, sai ya ce a'a, Najashi namu ne, kawai ya ɓoye imaninsa ne ba su sani ba. Don haka sallar da suka yi mar da jana'izar da suka yi masa ba ta yi ba, don ta arna suka yi mar. Mu mu taru mai masa namu na asali. Kun gane magana? To wannan shine tushen sallar abin nan ga'ib. An gane magana da ke ku? Duk wanda ya ce ba haka ba ya kawo karatu, ba matsala. Ai matsala ce ta karatu, ai sai ka kawo kai ma. Su mutane yanzu ai ba wawaye ba ne, suna bambance waye zo da karatu da hankali da sanin ya kamata da kuma wanda ya zo da maganganun banza da ashariya. Kuma an ashar dai ai baka fi ni iyawa ba. Yawa, in baka fi ni iyawa ba, inda ni ba Kano ne. Wallahi na ruga ma wata yanzu, wallahi he kunnan ka ya toshe, na rantse da Allah. Eh, kace me, Malam Yusuf?
Ya tabbata da bidiya ne kawai.
Biɗa ne.
Ya faru a bayan Aka yi wa na
Sosai kuwa. Sosai da sosai, ba sunna ba ne. Duk waɗannan salloli da aka yi wasu Malam Ja'far su wane ne, Allah ya saka da alheri, amma duk ba sunna ba ne wallahi. Allah bai tabbata a sunna ba. Amin amin. Wasu suna ganin wai ai darajar waɗannan mutanen ya kai a yi musu irin waɗannan sallolin. To ni dai ban gani inda ka Annabi ya karantar ba. Ba maganar daraja ko girman wani muke, muna maganar abin da ya zo a shari'ar Annabi ne. Kuna fata kuna fahimta. Allah ya shiryar da mu. Don haka dai za mu tsaya a nan, za mu tashi hadisin abin nan Abi Huraira ta ko? Eh, hadisin Abu Huraira nan za mu tashi insha Allahu ta'ala. Ko? Eh, abinda muka faɗa daidai jama'a, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi tuntube ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah ya fe mana. Kasa ɗinmu na sati da zuwa 137 ko?